Ɓarawo ne, kar ku bar shi, ku ƙona shi, ku sa mai wuta, ba abin da zai faru. Kafin ka ce kwabo, sun riga sun sa mai taya, sun banka mai wuta kuma sun ƙona shi. Ba don ya kamata ya mutu a haka ba, ba don sun tabbatar da laifin shi ba, sai don kawai sun ɗauka jita-jita kuma sun ɗauka a hannunsu hukunci yake. Don haka ba su ji tsoro ba wajen aikata abin da suka aikata. Idonsu ya rufe, shi kuma a gare shi ƙaddara ya riga fata. A ranar 5 ga watan Oktoba shekara ta 2012 a jihar Rivers, a wani anguwa da ake cewa Alu, 'yan makaranta guda huɗu, Lloyd Toku, Ogunna Ubuzu, Okena Elkana, Chiadika Bringa. Dukansu 'yan makaranta ne kuma dukansu suna karatu ne a University of Port Harcourt. An zarge su da laifin sace wayoyi da laptop, don haka mutanen anguwan da suka je don su amsa bashi suka yanke hukuncin ƙona su. Jim kaɗan bayan haka aka tabbatar da cewa ba su da wannan laifin, kuma a ƙarshe aka kama mutane. A Sokoto, ranar 12 ga watan Mayu 2022, Deborah Samuel, ɗaliba a makarantar Shehu Shagari College of Education, ita ma ta haɗu da nata ƙaddara. Bai tsaya a nan ba, a ranar 25 ga watan Jun, shekara ɗaya da wata ɗaya bayan wannan abin ya faru da Deborah, ya ƙara faruwa da wani a Sokoto.
Mun san abin da ya auku da ɗan uwanmu Malam Usman Buda, wanda tsautsayi ya rutsa da shi kuma har ya yi sanadiyar rasa rayuwa ce saboda rashin fahimta da ya auku tsakanin shi da wasu mutane.
Usman Buda shi ma irin laifinta, mahauci ne kuma sun yanke mashi hukunci ne a kwata. Mafarauta guda 16 daga jihar Kano su ma sun haɗu da nasu irin wannan hukuncin a Uromi na jihar Edo. Menene laifinsu? Kawai sun yi farauta sun je yankin da ba nasu ba, sai aka yi zargin cewa su ma 'yan ta'adda ne. Ba iya shi kenan ba. Ranar 21 ga watan Jun shekara ta 2026 a Marabar Jos, malaman Islamiyya Malama Ummul Khairi tana kan hanyarta na zuwa makaranta domin karantar da ɗalibai addini, ita ma ta haɗu da nata. Ana zarginta da laifin satan yara. Tana ina yanzu?
Ni kuma sai na haura saman kwalta ɗin. Mai kai mata icce, mai kai mata duka, ni kuma sai na riƙe hannunta haka. Sai nake cewa da ku kashe ta, da ku kashe ta.
Sai tarihi. A 5 ga watan Julai 2026, shi ma Ahmad Ɗankoli ya haɗu da nashi ajalin a hannun mutane masu yanke hukunci. Sun zarge shi da laifin satan mashin, kuma daga ƙarshe shi ma ya zama tarihi. Duk abin da nake so ku fahimta a nan shi ne, dukansu ƙaddaransu iri ɗaya ne, mutuwa ta hannun da ba na hukuma ba. Tambaya mai muhimmanci, shin dama haka ya kamata a ce al'umma tana rayuwa, mutane ne su ne za su yanke hukuncin wa zai rayu, waye kuma ba zai rayu ba, waye ya laifi, waye bai laifi ba, sannan kuma suke da alhakin bincike a take a cikin fushi kuma su yanke hukunci a take shi ma a cikin fushi? Sannan wata tambaya, duka me yasa hakan yake faruwa, kuma daga ina ne aka samu wannan matsala? Mutane suna cikin fushi, wasunsu ma suna cikin ƙwaya, cikin shaye-shaye, ko kuma cikin yanayin da su ba ma za su iya yanke hukunci akan abin da ya shafi rayuwarsu ba. Wannan ba alƙalanci ba ne, ba kuma ina ƙoƙarin justifying abin da suka yi ba. Amma ina so mu fahimci wasu abubuwa da ya sa duka wannan abubuwan yake faruwa, da kuma a ƙarshe me za a iya yi don ganin cewa an gyara ko kuma an bar abin ya ci gaba da tafiya. Da bambancin cases ɗin da ya faru a wajaje da dama, duk da cewa na fi focusing a Arewa domin su ne kusan wanda nake wannan bidiyon don su. Za ka iya fahimtar cewa wannan abin bai taƙaita kaɗai da addini ba, amma idan da ya taƙaita da addini, da abin da ya faru da mutane a Uromi ba zai faru da su ba. Sannan ko wanda ya faru a Kano, ina tunanin ba akan addini hakan ya faru ba. Haka wanda ya faru a Kaduna. Amma duk da haka, idan har mu musulmai ne kuma mun yarda cewa muna yin wannan abun ne don Allah, ya kamata mu kalla me addinin Musulunci Ya ce a dangane da yin adalci, hukunci da kuma abubuwa da ya shafi al'umma gaba ɗaya, ko da kuwa al'umman nan sun kasance musulmai ko ba musulmai. Sanin kowa ne addinin Musulunci bai bar mu mu rayuwa kara zube ba, ya ba da tsari a cikin kowane abu. Amma mafi mahimmanci da abin da addinin Musulunci ya mayar da hankali shi ma sosai akan wannan case ɗin da muke ciki, shine a duk lokacin da wani abu ya zo muku, ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun tabbatar da wannan abun. In kun yi bincike, ku tabbatar da cewa wannan abun gaskiya ne, ma'ana an yi verifying wannan abun. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani babban labari, to ku nemi bayani domin kada ku cuci waɗansu mutane a cikin jahilci. Saboda haka ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Alƙur'ani Sura ta 49 aya ta 6. Sannan a cikin addinin Musulunci, rayuwar ɗan adam yana da matuƙar muhimmanci kuma Allah ya girmama wannan abun. Lallai wanda ya kashe rai ba da wani rai ba ko ɓarna cikin ƙasa, to kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Haka wanda ya raya rai kamar ya raya mutane ne baki ɗaya. Alƙur'ani Sura ta 5 aya ta 32. Sannan sanin kowa ne addinin Musulunci bai ba da damar cewa mutane su ɗauki hukunci a hannunsu ba akan kowane case ne. Shi yasa akwai shari'a, akwai abubuwa da dama da suka shafi gudanarwa a cikin addinin Musulunci. Wannan bidiyon baya kare wanda ya yi saɓo, kuma addini bai ƙarfafa daman hakan ba idan har ya tabbata cewa an yi saɓon. Yanzu misali, idan har an ce wancan ba musulma ba ne shi yasa ta yi haka, shi kuma musulmin da ya haka daga baya me ya faru? So kaga kenan idan har an tsaya an yi abin da ya dace, hukuma za ta iya sanin cewa shi wannan ko ita wancan me suka yi, sannan wani hukunci ya cancance su, ba mutane ba. Maganar gaskiya shine a lokacin da mutane suke cikin fushi ba za su iya bincike ba, ba za su iya tabbatarwa ba, sannan kuma ba za su iya gane cewa wannan abun daidai ne ko ba daidai ba. Kafin ka ce kwabo, lissafi ya riga ya ɓaci, babu ranar da za a gyara ɓarnan da aka riga aka yi. Amma duk da haka na san akwai masu tunanin cewa abin da wa'annan gungun jama'a suke yi a koda yaushe daidai ne, saboda tunaninsu ƙila hukuma ba za ta hukunta ba. To amma mu ɗauka cewa kai ne wannan abin ya faru da kai. Domin idan har ya faru da wani kuma abin ya ci gaba da faruwa, kai ma ba za ka tsallake ba. Saboda kafin lokacin da za ka samu daman bayani akan abin da ya faru, sata ne ba ka yi ba, satan kaza ne kai ba ɓarawo ba ne, maita ne kai ba ka yi ba, kafin wannan bayanin ya zo, lokaci ya riga ya ƙure. To mu ɗauka cewa kai ne abin ya faru da kai, ko ɗan uwanka ko ‘yar uwanka ko wani abu makusancin haka. Me ya kamata mutane a duk lokacin da hakan ya faru su yi? A kwantar da hankalin mutane a lokacin da hankalin yake tashi, kar a ba wa daman kowa ya ɗauki wani hukunci a wannan lokacin. Inda dama a riƙe wanda ake tunanin ya yi abin, a damƙa shi hannun hukuma, hukuma ita ke da haƙƙin ta yi bincike. Wannan shi ne mafi sauƙin abin da za a iya yi. Domin cewa ko da hukuma su ɗauki mataki ko ba su ɗauka ba, mu amana ne a gare su. Yin daidai ko ba daidai ba ya rage nasu ne a wannan lokaci. Shin me za ka ce ma Allah lokacin da ya tashe ka a cikin wanda yake ihu yake cewa ga ɓarawon nan, ko kuma wanda yake dukan ɓarawon nan, ko wanda ya ɗauko ashana ya ba da, ko wanda ya ɗauko taya, ko kuma wanda ya ƙyasta wutan a kan rai? Me za ka iya gaya mishi a kan yadda ka salwantar da rayuwar bawan shi a kan abin da baka tabbatar ba? Ina tunanin ya fi sauƙi a ce ka yi abin da ya kamata ta hanyar damƙa ma hukuma. A ƙarshe ko ta yanke hukunci ko bata yanke ba, ka fita a duniya kuma ka fita a wajen Allah.